Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Addu'ar Ƙawa, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda tar Iman ta buɗe idanunta a cikin na Kamla. Tsoro ya shigi Kamla. Iman ta yi murmushi ta ce, Kamla kenan. Na san baki san Iman ta warke ba. Tunaninki ni mahaukaciya ce har yanzu, to bari ki ji. Duk abin da kike yi ina sane. Yau wata na kusan 4 da warkewa. Ke ce sanadin haukacewa ta, ke ce sanadin samun lafiyata. Na warke ras. Ke ce kika yi silar da na hatsari, ke ce kuma kika kwaɗa min sanda a kaina na warke. Na dawo normal. Wata na 3 kenan da warkewa. Wata na 3 ina bauta miki saboda na sa Nadir ya so ki, ku zauna tare har abada. Kamla, wulaƙanci da rashin mutunci bai sa mutum ya so ka sai kyautatawa. Da a ce kina yin abin da ya dace da tuni Nadir ya faɗa son ki. Allah ya gani, ya ga zuciyata. Na san a farko na yi muku laifi, yes, na karɓi laifina, na tuba. A lokacin ƙuruciya na ai ban san haka ba ma. Ina tabbatar miki ba son Ibad nake yi ba. Ban taɓa son kowa ba a duniya sai Nadir. Amma na haƙura na sallama saboda abin da na miki. Nake ƙoƙarin goge laifina Kamla. Amma ba kya gani, ki sani duk aikin da nake yi da girki Nadir nake faɗawa cewar ke ce kika yi saboda ya so ki ku zauna lafiya. Yau ke ce kike neman raina, rai fa Kamla. Idan kin kashe ni ke dawwama za ki yi a duniya? Ni wallahi ban san rashin imanin ki ya kai haka ba. Na yi nadamar sanin ki Kamla, amma ba komai. Ki kwantar da hankalinki. Ko zan mutu ba zan auri Nadir ba. Duk da cewar ina son sa, na gane so ba a kyau yake ba. Ba don kyau nake son Nadir ba, amma ki ji gashi nan yau zan bar muku gidanku kuma na gode wa Allah da na ji kin ce dama tun farko baki taɓa sona ba. Tsanata kika yi ba wai don na yi miki snatching ɗin Ibad ba ne, kawai tsana ce, yanzu na ji daɗi. Kamla ba kunya ta ce, i na ji, ki bar min gidan mijina ki ƙara gaba, ba ni ba ki. Idan mun koma hutu mun haɗu a school kar ki mun magana, kar ki nuna kin sani, ba ni ba ki. Ta ja tsaki ta ficewar ta bar Iman a nan tana mamaki. Wanka Iman ta yi ta shirya cikin wani ɗanyen lace black and white, ɗinkin riga da skirt ne. Tsayawa ta yi ta ci uwar kwalliya kamar wata amarya. Ba ƙaramin kyau ta zuba ba, dukkan abin amfaninta da kaya. Ta zuba a akwatin da tana zuba ƙamshi. Ta fito tana jan akwati. Nadir bai yi mamaki ba saboda ya ji komai abin da ya faru tsakaninsu da Kamla. Yana jikin ƙofar kawai magana ce bai yi ba, kuma shi ya san Iman ta daɗe da warkewa, kawai ƙyale ta yi. Kusa da Nadir Iman ta zauna a natse ta ce, yaya Nadir na war. Kafin ta ƙarasa ya ce, na sani Iman, kawai kallon ki nake yi. Har irin aikin da kike yi kice Kamla ce. Kunya ce ta kama Iman na ƙarya da ta yi. Shiru ta ce, yau zan koma gida idan ka amince. Ban amince ba, ya ba ta amsa direct. Matar ba ruwanki da ita. Dan Allah ya yi to mu je ka kai ni gida, ya kamata su Umma su san na warke. Sai yau kika san da hakan? Sanda kika warke nunawa kika yi Kamla ta fi su muhimmanci. Suna can suna fama da baƙin ciki ‘yarsu ba ta da lafiya, kin warke. Fine, ai ya kamata a sanar musu. Ko daɗi sai su ji hankalinsu ya kwanta ‘yarsu ta samu lafiya. Kin san ko me iyaye ke ji idan ‘ya'yansu ba su da lafiya? Suna wani hali, musamman ma irin lalurar ki. Anyway, za mu je gida. Kowa ya san kin warke amma ni zan aurar da ke tunda kyauta aka bar min ki. Ke kika ce lallai sai a wajena za ki zauna kuma na karɓa. Kowa ya amince kin zama kamar ‘yata. Yanzu sai abin da na ce, kuma wallahi idan kika sake muka je gida kika ce ba za ki dawo ba sai na tsine miki kuma bin ki za ta yi. Iman bata san sanda ta fashe da dariya ba, wai ya tsine mata kamar wani ubanta. Ok, kina mamaki ko? Ki zauna kina mamaki sai kin ga na ɗaga miki. Sai kin ga na ɗaga miki nono tukun za ki yi mai dalili. Dariya Iman ta saki tana ƙyalƙyalawa.
Wai ya ce zai ɗaga mata. Kamla ce ta fito a fusace ta ja wani wawan tsaki ta shige kicin. Da hannu ya wa Iman alamar ta mai da kayanta, babu inda za ta je. Bata iya yi masa musu ba, haka ta mai da komai sannan ta fito. Sanye cikin tirikwata da t-shirt mai gajeren hannu. Kowa ya kalle shi sai ya ƙara miƙewa ya tare da furta, "Mu je kawai." Bayansa ta ba suka wuce. Suna fita Kamla ma ta shirya ta shiga motarta ta bar gidan ba tare da Nadir ya sani ba. Kamla irin danginsu da yawa haka suke, ba sa son zaman lafiya, ba sa ƙaunar su ga ana zaune lafiya, kullum a neman masifa suke. Ba ta daɗe da fita ba mamanta ta ce ta koma gida, ga 'yan uwansu nan sun zo daga ƙauye za su ga gidan aurenta. Dole haka Kamla ta dawo ta iske 'yan matan ƙauye su uku, Laure, Usaibatu da Jummala, za su kai 17 years. Da ke 'yan uwansu ne bata wulaƙanta su ba. Sauka ta yi musu ta ban girma, 'yan aiki ta sa suka yi musu girki kala-kala. Su Iman kuwa gida ya kacame da murnar ta warke. 'Yan uwa da abokan arziki sai taya su murna suke yi. Baba ya ce, "Amma ta dawo gida kenan tunda ta warke." Nadir ya ce, "Ta ɗan warke dai, ai bata gama warkewa ba, akwai sauran rina a kaba." Baki Iman ta buɗe ta ce, "Ban gane na ɗan warke ba, na warke ras, ina gane komai." Mama ta ce, "Ƙyale shi, ai kin dawo gida, shi ya je can da amaryarsa, kina gida." Umma ta ce, "Ai alhamdulillah, tunda abu yayi kyau sai ki dawo gida." Baba da Abba da shigowarsu kenan suka ce, "Ai zama kuma ya ƙare, sai ki zauna. Kai Nadir, ka kawo mata kayanta." Zumbur Nadir ya miƙe ya ce, "To Iman dai da kuke ganin ta bata gama warkewa ba. Kawai a haka za ku ganta kamar lafiya, amma sam bata warke ba. Ai ƙwaƙwalwar ce ta hargitse, ciwon ya motsa, shi yasa ta ce ita sai an kawo ta wajen ku. Kar ka raina mana hankali mana. Yarinya ta warke ka ce bata warke ba," cewar Abba. "Wato ni baki ɗaya na gama ganewa a gidan nan. Abin da ake so ake yi min, duk wata marar hankali da ita ake haɗa ni. An bani wacce bana son ta, wacce gwara marar ƙwaƙwalwa da ita. An haɗa ni da Iman mara lafiya, yanzu kuma ta warke. An ce ta dawo gida. Ni shi kenan a haka zan ƙare? To tunda abin haka ne, Iman bata gama warkewa ba, ga ta nan na bar muku. Idan ta yi kisan kai kar a neme ni." Juyowa ya zai tafi da gudu Iman ta suru jakarta da mayafinta tana cewa, "Umma, na tafi. Sai wata rana." Wuce Nadir tai ta jiyo suna fesin juna, a haka take tafiya suna dariya. Su Abba suna kallo suka shige mota tare da barin gidan zuwa gidansu. Kasancewar sun ci sun ƙoshi a gida, ba su tsaya siyan abinci ba, gida suka ƙarasa ba tare da wani ya yi wani magana ba. Nadir yana gaba, Iman tana bayansa, suka shiga falo ɗauke da salama a bakinsu. Fuska Kamla ta ɗaure, ga su Usaibatu sun sa TV a gaba suna kallo. Sun saki baki da hanci kamar za su shiga ciki. Laure ta ƙwalalo ido ganin Nadir suka firgita tare da gudu suka ɓuya a bayan kujera. Suka ɓuya a bayan kujera suna kiran aljani. Su ba su taɓa ganin mai kyau haka ba. Sai da Kamla ta zage su, "Dalla malamai ku fito, wannan ne mijina, banzaye." A hankali suka fito suna washe baki suka gaida Nadir da Iman. A falo suka yada zango suna zaune babu wanda ya magana. Sai muryar Jummala aka ji tana magana. Ta miƙa hannunta jikin plasma TV tana cewa, "Wayyo, kun ga Baturiya tana yanke gashinta. Ina nan ina fama da gwaigwayayyen nawa. Don Allah ke kuwa kar ki yanke mana." Dariya Iman tai, Usaibatu ta ce, "Wallahi kuwa ‘yar uwa. Iman kike ko? Yanzu ki duba ki gani saboda Allah yadda Turawa ke zaftare gashinsu. Mu muna nan muna fama da namu kamar sheƙar kurciya. Anti Kamla ma baki ga nata ba, yadda kika san hammata mai tsiran garinmu." Dariya suka saki har da Nadir, kallon Nadir Jummala tai ta ce, "Ai wallahi kaga gashin kan nan naka to ya fi na Kamla sau malala gashin tinkiya. Allah ya jarabce ka kai kam da auren mace mai gwaigwayayyen gashi." Nadir yana dariya ya ce, "Ai kullum idan za mu yi bacci ɗan kwali take sawa ta ɗaure abinta." Karab Laure ta ce, "To ka bari idan tana baccin cikin dare, ai ɗan kwalin zai warware, ka lallaɓa ka gani. Billahi lazi kaf danginmu babu duk danginmu ba mu gaji gashi ba. Allah ya gani mu ba jinin gashi ba ne." Kamla ji take kamar ta haɗiyi zuciya saboda takaici, kowa dariya yake yi a falon. Kamla sai Iman ta raina, ta fara zazzagawa Iman masifa. Murmushi Iman ta ce, "Kamla, kar ki kai ni bango, wallahi ba za ki ji daɗi ba. Na ga baki san mutunci ba, daga yau na daina ɗaga miki ƙafa." "Ai ni ba za ki burge ni ba Iman, sai na ga kin auri Nadir.
Jummala ta ce, "He, yauwa ke kuwa Iman aure shi wallahi mu gani." Laura ta kalli Kamla ta ce, "Kamla, ai ki gode wa Allah kin samu miji haka. Ni wallahi na san sai dai a bawa Nadir ke sadaka, haka kawai saurayi kamar sa ba zai ganki ya so ki ba." Jummala ta karɓe zancen ta cewa musamman ma idan Kamla ta yi dariya ai kowaye ma guduwa zai yi idan ya ga haƙoranki wargatsatsu kamar ƙarshen buroshi. Irin buroshi ya tsufa ɗin nan. Nadir duk iya daurewarsa sai da ya fashe da dariya. Usaibatu ta ce, "Wallahi kuwa shegen haƙora kamar ƙarshen buroshi." Miƙewa Kamla ta yi ta fara kwaɗa wa Jummala mari. Iman ta ce, "Me ta yi miki Kamla?" "Ya isa haka Iman, ba na son hayaniya." Cewar Nadir, "Yanzun na fara tunda bata san mutunci ba. Na fi ki iya shege Kamla, gwara ma ki yi biyayya. Sai dai uwarku ko ubanku su yi biyayya." Ido Nadir ya zaro ransa a ɓace ya ce, "Iman, ɗauko min biro da fefa. Na san me take buƙata." Ƙin tashi Iman tai, ta san me Nadir yake niyyar yi. Tsawa ya buga mata mai tsananin razanarwa wanda ba Iman kawai ba har su Jummala sun ji tsoro. Kamla ta ce, "Idan uwar wani ta haifi ɗanta da jini, idan uwar wani ta haifi ɗanta da jini a sake ni." Ba shiri Iman ta je ta kawo masa, nan take danƙara wa Kamla saki ɗaya tare da jefa mata, "Tashi ki tattara tsumman kayanki ki bar min gidana, ki je ki auri duk wanda kike so. Amma Allah ya gani ba abin da ban yi ba na gani na danne zuciyata. Ba ki da amfani a wajenmu gabaki ɗaya, ba zan zauna kina zagin iyayena ba." Kamla duk rashin mutuncin ta sai jikinta ya sanyi. Bata san sanda ta fashe da kuka ba, su Usaibatu ma suka saki kuka mai jiniya. Jummala ta ce, "Yo wannan ai mu kika cuta, mu ya dace mu fashe da kuka. Ni ma da tuni na ɓarke da kukan nan, dannewa kawai nake yi." Cewar Laure, bayan Allah ba mu kada zama ba. An ci uban shugaba saura mu yaran oga. Sai ku zo mu zarga wa karen mu igiya. Muna murna mun zo cin arziki za mu huta a Abuja. Baƙin halin Kamla ya jawo mana ɗan shayin nan mai kauri da muke jira mu zuƙa gobe, haramiyar mu, cewar Laure, ke dai bari. Ɗan lemon nan ba za mu sha ba sai dai kunun zaƙi na ƙauye mu sha mu ɓarke da zawo. Iman ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, mu zauna tare kafin mu ma mu bar gidan." Shewa suka saki, "He wallahi mun gode. Ai kin fi Kamla kirki ma." Kamla ce ta kwaso akwati sun kai 10 na kayanta gabaki ɗaya tana kuka. Su Usaibatu ta kalla tare da furta, "Ku zo mu tafi, ai gidan ba na ubanku ba ne. Ke dai da aka saki ki tafi, amma mu mun yi sabuwar anti. Ba za mu koma gidanku ba, sai jarabar rowar abinci wajen mamanki, ba ruwanmu. Na ji daɗi shi ne gari." Su Jummala suka furta suna tafawa da hannayensu. "Haka kuka ce, ai duk baƙin cikin shayi da biredi kike mana, kuma sai mun sha." Laura ta kalli Iman ta ce, "Ai za ki dinga cika mana babban kofi ko sosai ma har da ƙwai da dankali ga farfesu." Dariya suka saki, "To kin ji gidanku kuwa a ɗan mitsil ɗin kofi ake zuba mana kamar mun roƙa tsakani da Allah Kamla. Mu ba ma ci muna ƙoshi a gidanku saboda rowar gyatumarki ta yi yawa. Wai ku 'yan gayu Turawa shegen ciki duk yunwa, ina wani gayu ciki da yunwa, to mu muna nan ke aka saki banda mu." Kwafa Kamla ta ja ta yi waje tana hawaye. Ko da Kamla ta je gida, ƙarya da gaskiya ta shirya, sannan ta ƙi nuna takardar sakin, ta ce ita ce ta yi yaji kawai. Mamanta ta ce, "Zauna, wallahi ko ya zo biko ba za ki koma da wuri ba, sai ya sha wahala, a hannunmu yake. Ƙyale shi, zan yi maganinsa, iyayen nasa sai na raba shi da su, sun kore shi sun hana shi komai, sai ya sha talauci. Zan yi maganinsa da malamai, zan yi maganinsa." Murna Kamla ta yi ta ce, "Ba damuwa." Nadir kuwa saboda gudun sharrin su Kamla ya shirya ya tafi gidansu tare da tara dukan family banda Iman wacce tana gida tare da su Usaibatu suna ta girke-girken su suna kallon fina-finai. Nadir a natse ya bayyana wa su Abba halayen Kamla, duk abin da take masa tun farkon auren su. Mama ta ce za ta aikata, Abba ya ce, "Ƙarshe mai ka yanke?" "Na sake ta Abba." Babu wanda ya ga laifin Nadir. Nan take Abba ya ce, "Maza kira mam Iman ta zo." Ba waya a hannun Iman, sai direba aka sa ya ɗauko Iman. Tsabar shishshigin su Usaibatu sai da suka biyo Iman tare suka zo. Abba ne ya kalli Iman ya ce, "Iman, kina son Nadir?" Wani bambara kwai Iman ta ji magana, idan ta ce ba ta son sa ta yi ƙarya.
Nadir kallonta yake kawai, gumi yana keto masa. Kar Iman ta ce a'a, ita ma shi take kallo. A hankali yadda Iman kaɗai ta gane me yake cewa, ya ce ki ce yes, daga baya za mu warware matsalar. Kar a bani wata banzar, please. Nan take Iman ta ce cike da kunya, "I Abba." Ihu da tafi su Laura suka saki kamar ƙanwar ubansu ce Iman, suna ye a giriri, su mama sai dariya suke yi. Maƙwabta Abba ya tara 'yan dattijai a gaban shaidu. Baban Iman shi ne ya karɓi waliyi. Ya karɓi waliyi na Nadir, ita kuma Iman abban Nadir, tare da wasu mazan aka haɗa komai. Nan take Nadir ya biya sadaki 100,000, aka ɗaura auren Iman da Nadir a gaban Iman da auren family. A gaban Iman da sauran family aka ɗaura auren. Iman ta fi kowa murna, yau auren gata aka yi. Lallai Nadir ɗan lele, yau ka saki mata an ɗaura maka aure da wata. Bayan an gama komai, iyayen Nadir da na Iman sun fi kowa murna. Sai bayan an yi komai aka dinga bige-bigen waya, nan take labari ya watsu. Bayan komai ya lafa, Nadir ya shiga fat ɗin su Umma ya iske Iman, wacce yanzu kamar wasa ta zama matarsa. A hankali ya ce ki zauna a gida daga yau. Ai baka isa ba yaro, sai ka ɗauke ta. Kun koma inda kuka fito, cewar mama da ke shigowa. Usaibatu ta ce wallahi kuwa ai yau Fati za mu taya su a gida. A yiriri yau akwai shagali, za mu sha lemo mu more. Iman dai kunya take ji yayin da Nadir tuni ya shiga mota ya bar gidan shi. Shi a dole yana gadara ango ne, ya gama samun Iman. Ba a daɗe ba Kamla ta samu labari har Nadir ya yi aure. Ya sake ta da safe, da yamma an ɗaura masa aure da Iman. A yau Kamla ta tabbatar da Iman ta yi mata cikakken sinacin. A fili ta ce, Allah ya isa, kamar za ta yi hauka ta fesa wa mamanta labari. Ko gama ji maman Kamla ba ta yi ba, ta figi da sai gidan ƙawarta. Nan suka wuce gidan boka tana haba na gaji da gafarasa. Ban ga ƙaho ba, ina ta wahala. Gwara na shiga malamai na ci uban yarinyar nan Iman. Abin da take so ba zai samu ba wallahi, ko zan tafi tsirara ba zan ƙyale ta ba. Wani ƙauyen Fulani suka shiga da ke ƙauyukan Abuja. Wani mutum suka iske kamar mahaukaci a cikin bukka, jikinsa gabaki ɗaya layu ne da guraye. Bayan sun ƙarasa inda yake, tun kafin su yi masa bayani ya ba su labarin me ya kawo su. Maman Kamla ta ce lallai wannan ya shahara, ji yanda ya lissafo abin da ya kawo mu. Mijin ‘yarki yanzu so kike ‘yarki ta koma gidansa. A'a, ba burina ta koma ba. Wulaƙancin da ya mata nake so na rama. Ni ba na yafiya malam, saboda haka a sa mata lalurar da ba za ta haihu ba, shi kuma a raba shi da iyayensa su kore shi da matarsa. Ya zauna a talauci shi kenan. Dariya boka ya ce ba zai ko sadu da ita ba bare ma ya ji daɗi har ya haihu. Ki bani kwana 3 za ki ga aiki. Ba na buƙatar sisin ki sai aiki ya ci. Amma idan aiki ya yi duk abin da na ce shi za ki bani, kin yarda? Kai ta ɗaga tare da furta na amince. Don Allah boka, ko a birni kar a bari Nadir ya zauna saboda kar wani mai kuɗi ya taimaka masa. A cilla su can ƙauye su ci wahalar su da matarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.